To masu bibiyanmu a wannan shafi, kai tsaye daga nan Abuja, headquarter gwamnatin Najeriya, inda masu zanga-zanga suka fito domin nuna ɓacin ransu a kan abin da suka kira tsadar rayuwa da mulki da ake yi da suka bayyana ba mai kyau ba. Duk da toshe hanyoyi da aka yi a kusan ɗaukacin Abuja, domin kowa sai da ya wahala kafin ya iso nan, masu zanga-zangan nan sun samu sun fito. Sannan ga jami'an tsaro ta ko'ina a nan ɗin ma. Yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ne a tsaye a gefe can yana ƙoƙari, yana cewa lallai sai su shiga cikin filin wasa na Moshood Abiola da ke nan Abuja domin su ci gaba da zanga-zangar su. Sun kuma suna cewa babu inda za su je, domin suna nan har sai abin da hali ya yi, ba inda za su je. To abubuwan da ke faruwa kenan. Akwai dalilai wajen guda 10 da suke da shi da suka ce lallai sai gwamnati ta biya masu. Wasu daga cikinsu shine batun rashin tsaro a mafi yawan jihohin da ke Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya, kama daga Zamfara, Kaduna, Katsina, Kebbi da sauransu. Suna magana a kan batun tallafin man fetur, cewa lallai tallafin man nan sai an dawo da shi, da ma dai sauran bayanai wanda sannu a hankali idan na kira wasu daga cikinsu domin mu ji daga gare su, za su yi maku bayani. Ga wata malama, zo mana. Ya sunan ki ne?
Aisha Muhammad.
Aisha
Muhammad.
To Aisha, me ya fito da ku ne da sassafe kuka zo kuka tara wuri a nan?
Abin da ya fito da ni yana da yawa. Na ɗaya, akwai rashin tsaro a ƙasa. Na biyu kuma ga yunwan da muke fama da shi. Uwa uba, an ƙara mana kuɗin makaranta. In mutum bai da kuɗi ba zai iya yin jinya ba. In baka da kuɗi ba za ka iya yin zuwa ka yi karatu ba. Baya ka makarantun gwamnati da muke zuwa gaba ki ɗan ƙara musu kuɗi, kuma wannan term ɗin ma ba mu rubuta exam ba.
Saboda rashin kuɗin kuka koko malaman ne ba su yi karatun ba?
Malaman ne, abubuwan da suka mana ba shi suka koyar mana shi ba. Uwa uba ma mun biya school fees, exam paper da aka ma ba su cika na yawan ɗaliban da suke cikin makaranta ba. Yasa wasu mu suka rubuta, wasu mu kuma ba su rubuta ba.
To yanzu me kuke son gwamnati ta yi kenan?
Mu muna son a dawo da tallafi na man fetur da aka ce an cire, bai mai da shi ba, a dawo da shi, kuma a dawo da kuɗin makarantar mu kamar yadda yake da, a ba mu tsaro a ƙasa, sa'annan kuma a dinga yin adalci ga kowanne ɗan ƙasa, a ba mu kowa 'yancin shi na ɗan ƙasa ya duk abin da ya gana in dai bai shaɓa ma shari'an ƙasa ba.
Amma ita gwamnatin tana cewa ta yi ƙoƙari, ta rage ma farashin abinci, buhun shinkafa 40,000, ta ƙara wa ma'aikata albashi. Duk wannan bai ishe ku ba?
Mu wannan bai ishe mu ba, domin mu ba damuwar mu ba buhun shinkafa ba ne. Bangaren noma, mutum ba zai iya zuwa ya noma ba ko da ce yana da gona, domin in ya je da a kashe shi, ko kuma in yayi noman ma a tura dabbobi su zo su cinye mishi kayan gonan da ya domin duk rage kayan abincin da aka yi, har in dai ba an ba da tsaro kwakwara ba ne, ba zai ishe mutane ba. Kuma maganan tallafi ma duk ba shi ba ne. Kuɗin man fetur nawa ya ƙara, a cire kai a da shi yanda yake da. Ba ruwanmu da wai ya rage ko bai rage ba. Kuma ma'aikatan gwamnati da yake magana, da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa suka fi yawa. Ga mu 'yan makaranta, mu 'yan makaranta dan ƙara ma'aikatan gwamnati albashi, mu ina ruwanmu da ƙara? To mu an ƙara mana kuɗin makaranta, inda an ƙara ma'aikatan gwamnati albashi.
To Aisha, na gode, Allah ya bada sa'a. To masu bibiyan mu, kun dai ji abin da ta ce. Akwai wani malami shi ma na gashi ka fito, ya sunanka ne?
Sunana Bilaminu Yahuza Gabari, kuma mun fito ne domin mu tabbatarwa da gwamnati abubuwan da take bai kamata ba, kasancewar yadda gwamnatin Najeriya dukkanin ta siye ɓangaren majalisa, ta siye ɓangaren sanatoci da sarakuna da malamai da wasu 'yan kasuwa. So mu a matsayinmu na matasa ba za mu bari a lalata gobenmu ba, domin ƙasar nan ba mu da inda za mu je, ba mu da visa ko ina, kuma Najeriya ƙasar mu ce. So ya kamata a riƙa sauraron koke-koken jama'a. Ita wannan gwamnatin daga zuwansa ya cire subsidy, bai ma yi majalisar ministoci ba, sannan ya zo ya kakaba haraji a kamfaninnika. Za ga a lot of kamfaninnika matasa ba su da aikin yi. Sannan ya zo ya ƙara haraji na ɓangaren abin da ya shafi wutar lantarki, ya zo ya ƙara haraji, ya rufe bododin nan, ya kamata a buɗe su. Ga mu matsalar mu ta arewa shine security ɗin nan da matsalar rufe bodojin nan namu.
Domin ba da za a yi mutumin Kano, mutumin Sokoto, mutumin Kebbi ba zai mu'amala da mutanen Burkina Faso da Nijar da Mali da Kamar ba, domin mutanen mu ba su iya tafiya international business ba. Kayan abinci yanzu abin da ake magana buhun masara 120,000.
Amma kana maganan kayan abinci, ita gwamnatin ta sanar da rage farashin kayan abinci, ta ce a buɗe kan iyaka a shigo da kayan abinci ba tare da biyan haraji ba na watanni 3. Duk wannan bai yi maku ba, sai kuke dai a sakin wani abu.
To alhamdulillah, a matsayin ka ɗan Najeriya yanzu ka je ka bi ko ina za ka ga ba inda yake a buɗe. Kuma wayannan mutane da suke wayannan maganganun maganganu ne wanda yake na gaskiya, na ƙarya, na propaganda, wanda dama shi Bola Ahmed Tinubu ɗan kama karya ne, mutum ne wanda ya saba mulki.
Wannan dai kana zargi ne, in ka ce ɗan kama karya, ai mulkin siyasa ake a Najeriya.
So a matsayin mu na mulkin siyasa da kuma constitutional right ya bamu dama mu fito mu nuna cewa ba mu yadda da yadda ake tafikar da tsarin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Domin in ka kula yanzu abin takaici ne za ga yadda gwamnati ta ba wa mutane 2,000 a zo a tada masu protest. Wannan abu ne abin takaici kuma abin haushi fa 'yan arewa ne, 'yan arewa ne mutanen da aka ba su wannan 2,000 su fito gaba kidansu 'yan arewa ne. Kuma abin da muke faɗa shine ai adalci. Yau idan da adalci ba mutumin da zai fito on the street yana kukan cewa ba a yi masa adalci ba. So mu muna kira da su wayannan 'yan gwamnatin da abin da suke yi ba daidai bane ba, a daina mulkin kama karya, a fito a wa jama'a aiki, a nuna cewa gwamnati ce ta al'umma. In jama'a suna da buƙatar subsidy ɗin nan, a ba su subsidy ɗin nan. In jama'a suna da buƙatar abubuwa da sauransu, amma an zo mutum ɗaya yake control ɗinsa. A nan kwana-kwanan nan sanata ya fito ya magana, aka dakatar da shi. Wasu 'yan majalisu ba su da damar da za su iya fito. Mu a matsayin mu na
Ko ba gaskiya ba, abin da muke so ke.
We are hungry, we are tired. Police, they hungry. Even the police are hungry. We are tired of this thing, but they don't stop it. We are hungry, we are hungry, we are hungry than us.
Yes, exactly.
We are hungry than us.